Wato ina kallon wani bidiyon Ibrahim Traore, shugaban Burkina Faso, yayin da yake magana akan cewa a yunkurinsa na tattaro kan kasan gaba ɗaya, su san mutane nawa suke da shi a cikin kasan, mutanen su nawa ne a kasan waje. So bincike bincike sai suka tabbatar suna da mutane matasa guda 800 wanda aka fitar da su a cikin Burkina Faso ba tare da sun san, like ba tare da sanin gwamnatin Burkina Faso ba. So kaga automatic ba visas kenan, kawai an fitar da su ne, an fitar da su. Kuma mutum 800 na an fitar da su Saudi Arabia ne. So da suka yi bincike mai suka je a Saudi Arabia, sai suka fahimci cewa mutanen nan suna karanta wannan, suna haddan Qur'ani, wannan suna karanta shari'a law da wasu abubuwa makamanta haka. So sai ran shi ya ɓaci, ya ce ya yi alkawari dukkan waɗannan 800 sai ya dawo da su. Ya ce abu biyu suka faru wanda ya ɓata masa rai game da Saudi Arabia, zuwa uku. Na farko, Saudi Arabia ta zo ta ce za ta gina masallatai guda 1,000 a cikin Burkina Faso gaba ɗayanta. Ya ce baya so, su abin da suke bukata shine a ba su kuɗaɗe su gina makarantu, asibitoci, wanda zai canja tunanin mutane, ya wayar da su da wasu abubuwa, ilimin ma da kansu za su iya nema, ai suna da malamai wanda za su koyar da addini, ba su buƙatar masallatan su ya ishe su koyar. In short, Saudi Arabia bata ba su ilimin ba, ta yi kuma bai ta fasa 1,000, saboda kasan in kana so ka taimaki mutum, sai ya ce kana so ka sami shi wando, sai ya ce a'a, shi takalmi yake so. In dai ne taimako ne, za ka sayi takalmin tunda kana so ka taimake shi. Amma Saudi ta fasa. So yanzu sun zo sun iya ba musu mutum 800. To shi abin da ya daure masa kai shine waɗannan mutane 800 ɗin zallan karatun addini suke yi. So in sun gama karatu za su dawo cikin Burkina Faso, su 800 ɗin nan suna koyar da shari'a law da wasu abubuwa. Ba wani sana'a, ba wani kimiyya. Kuma duniya da muke cikin yanzu da take tafiya towards kimiyya. Shin suna ƙarancin waɗannan malaman addinai a ƙasan su ne? Ba sa karanci, suna da shi. Idan so suke su samu wanda za su koyar, waɗannan waɗanda suka yi nisa a karatun, ya da ai a ɗauke su a kai su ƙasan waje, su su ƙara gogewa, sai su zo su daɗa gogar da cikin gida. Amma ya da ai ba mutum har 800 a Burkina Faso? Idan ana 800 ba kamar Najeriya ba ne. Burkina Faso ƙaramar ƙasa ne, ƙaramin ƙarama a gaban Najeriya. Balantana kai tunanin 800 zai wadace wurin, ya musu yawa. Sannan wani abu da ya faru a Burkina Faso shine Ibrahim Traore ya kafa doka akan cewa duk masallatai su dawo amfani a cikin sallah a cikin masallatansu. Ranar Juma'a ba a so a ga an toshe hanya, ba ma masallatai ba, duk wasu addinai, kai musulmi ne, kai krista ne, ba a son a ga an toshe hanyar gwamnati. Kowa ya ibadansa a ciki. Idan wurin ibadanka ya kasa, ku expanding. Idan wurin ƙarami ne, gwamnati za ta ba ku wani fili babba, a rushe wannan, ku je ku yi inda za ku yi babba wanda zai wadace ku, amma ban da rufe hanya. Yanzu duk wani mai hankali in ya fahimci wannan magana ya ga akwai wani jahilci a ciki. Sai ga wani malami ranar Juma'a ya fito mumbari akan cewa Ibrahim Traore, Turawa ne suka turo shi domin ya zo ya yaƙi musulunci a ƙasar. Ka duba yadda mutumin ne ya saka rayuwar shi akan layi domin ceto ƙasan shi daga Turawan mulkin mallaka. Amma da yake ka fahimci wani abu, an zo da maganan wani doka ne akan addini, kuma addinin ma kuka kirkiro wannan abun, ba musulunci ba, koyarwar musulunci ba ne. Amma sun juya sun kwalmaɗa sun ce wai ya zo attacking addini ne. Kuma bari gaya maka, irin waɗannan malaman su suka fi yawa a Najeriya yanzu haka. Menene gaba ɗaya saƙon wannan bidiyon? Ka fahimci ƙasar Saudi Arabia. Mutane suna magana wai cewa ni ina attacking ƙasar Saudi Arabia, like ni dan Shi'a ne. In ka dama ka ce gaba da shi a wannan matsala ka ce, ni na san ni ba dan Shi'a ba ne, kuma in na zama dan Shi'a yau ma ba matsalan ka ba ne, kabarin mu ɗaya ne. Amma menene nake so mutane su gane? Saudi Arabia fa duk abin da take, iya abin da take ma ƙasashen duniya shine, ƙasashen musulmai shine ta ba mu malaman ku aikin haji, ta turo musu da kuɗi su gina masallatan su domin su ci gaba da wa'azi, kuma wa'azin da a ƙarshe raba kawunan musulmai yake mafi akasarin su. Wallahi na san wasu ku za su ji haushin wannan abun, amma duk inda kake ƙoƙarin wai baka son mutane su ji zafi ko na abu, akwai wani gaskiyan da dole sai ka fito ka faɗe shi. Akwai gaskiyan da dole bare yiwu muna bincike mu ga abubuwa wai mai shiru saboda muna tsoron wanda suke kallon Saudi Arabia kar su yi tunanin a yanzu mun zo mu attacking Ahlus Sunna. Ba shi da alaka da wannan, ba shi da alaka. Aqidanka daban. In kai ka alakantar da aqidanka ma Saudi Arabia, wannan ruwanka ne. Yawa, wannan ruwanka ne. Amma Saudi Arabia a gwamnatance ba ta taimakon kowa. Abun da take ba ci gaban musulunci ba ne. Abun da take kawai ya da a yi ta extending control ɗinta akan ƙasashen da musulmai suke da ciki ne. So in da mu gyara tunaninmu yanda muke kallon Saudi Arabia, mu gyara. Yawa, Saudi Arabia ƙasar manzon Allah ce, kuma muna mutunta ta duba da albarkan da yake tattare a cikin ta da wasu abubuwa. Amma muna da matsala da shugabannin su. Wallahi, wallahi, wayannan mutanen wallahi ba musulunci ba ne a gaban su. Idan na baya sun yi aiki na musulunci, wallahi na yanzu son zuciya ne. Damuwarsu su controlling ɗinka, Yahudawa kuma su controlling ɗinsu. Shine gaskiyar abin da yake faruwa. In ka jawo shi, fine, amma gaskiya ita guda ɗaya ne. Ya kuma I stand corrected. Idan akwai wanda ya zo da hujjoji da yake ganin ni a koda yaushe in aka kawo hujja da ya nawa, ni zan iya canyawa in ce eh, na yi kuskure kaza kaza. Amma so far wallahi a bincike na, wallahi Saudi Arabia wallahi munafurcin musulunci take, wallahi ba ci gaban musulmai ba ne. Allah ya taimake mu ko Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, Wato jama'a, Muhammad Bagar ya fito ya yi bayani akan rikicinsu da ƙasar Amerika a ɗazu-ɗazun nan. Wato Muhammad Bagar ya tura wa ƙasar Amerikan sako. Ni na rasa ganewa, na rasa gane yanzu wace waye ne yake sa wani takunkumi. Ƙasar Amerikan ce take sawa Iran takunkumi ko kuma Iran ce take sawa ƙasar Amerikan takunkumi? A ɗazu-ɗazun nan Muhammad Bagar ya fito ya tura wa ƙasar Amerikan sako da ma maƙiyansu, da kai maƙiyansu ma zan ce ga baki ɗaya na duniya. Ya fito ya tabbatar da cewa fa idan ƙasar Amerikan ta ce Jamhuriyar Musulunci ba za ta sayi da manta a duniya ba fa, to yana shaida wa ƙasar Amerikan babu wata ƙasa a Middle East da ta isa ta fitar da manta ta saida a duniya, babu ita. Ya ce babu wata ƙasa da ta isa ta sai ta fitar da manta ta saida wa manta ta saida manta a yankin Middle East gabaki ɗaya. Ya tura American sako. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan ƙasar American ta ce za ta hari wutar mu ko kuma gadodinmu, si a Muhammad Bagar ya fito ya tabbatar da cewa mu kuma za mu hari duk gadodi da wuta ne na ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kowa sai ya koma duhu. Idan har ƙasar Amerika, saboda Trump ɗazu ya zo ya ce ko Iran ta bar jirage su wuce ko kuma su dinga bin gadodinsu da gurare masu mahimmanci, wato suna kai musu manya-manyan hare-hare, wanda ɗazu ƙasar Amerika ta zuga wani jirgi da jin wannan bayanin ya je nan da nan Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi, duk da dai ba labarin da zo yi muku ba. Muhammad Bagar ya kara da cewa idan ƙasar America ta hana su sai da mai, za su hana kowace ƙasa fitar da manta a Middle East. Kuma a yanzu haka sun fara, don yanzu haka yanki Babil Mandab an riga an rufe shi, amma fara tarwatsa jirage a cikin daren nan. Muhammad Bagar kuma ya tabbatar da cewa idan kuma kuka ce za ku hari gadodinmu ko kuma ku hari gidan wutanmu ko kuma ku hari gidan ruwanmu, ya ce a cikin 'yan lokaci kaɗan duka gadodin da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, duka gadodin da suka haɗa gadodi da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu raba su. Kuma dukkan wutar da take ba Middle East na ƙasashe da suke ba Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu iya lalata su a cikin 'yan awannin da ba su wuce awa 1, awa 2 ba. Muhammad Bagar ya kara da cewa dukkan gidan, dukkan man da muka yi niyyar tarwatsar da shi, ya ce duk faɗan da muke muku fa wasa muke muku, har yanzu mu fara ba. Har yanzu mu fara ba, muna bin ku ne daidai da yadda kuka zo mana. Idan kun zo mana da zafi, za mu tafi muku da zafi ne. Idan kuka zo mana kuma da tsiya, za mu je muku da tsiya ne. Ya ce a 'yan lokaci kaɗan idan kuka ce za ku hana mu bacci, za mu bi dukkan tashoshin mai na yankin Middle East mu lalata, tashoshin ruwa mu lalata, tashoshin ruwa a gas mu lalata, duk wani abu na rayuwa na masaruhin dan adam idan aka ce za a hana mu ko kuma za a lalata mana a yankin a ƙasar Iran, to mu yankin Middle East gabaki ɗaya za mu haɗa, gabaki ɗaya za mu haɗa. Kuma sannan ya ce bakin ruwan Hormuz namu ne, babu wanda ya isa ya iko da shi. Ya ce sharaɗi na farko idan ƙasar America tana so ta tsayar da yaƙin nan shine yaƙi ya tsaya, shine ta tattara gabaki ɗaya ta bar yankin Middle East ta koma yankinta. Idan ta koma yankinta, to sannan ma za a zo a zauna a teburin sulhu a ga yadda za a yi. Baya so, ba sa so su ga kowace irin kowane sojan ƙasar America ko a wace ƙasa yake, in dai a yankin Middle East nan yake, ba sa son ganin su, ba sa son ganin su. Tattara su koma. Idan suka koma, ya tattara sojojinsa, ya zamto ba shi da sansanonin sojoji, ba shi da makamai a nan, ya tattara ga baki ɗaya ya koma, sannan ma za a samu zaman da za a zo a zauna da ƙasar America. Idan ko ba a yi wannan ba, ya ce shege kafasa, muna jiran a shege kafasa, mu da ku za a ga wanda zai kiyaye. Wanda a cikin magana da ke muku a yanzu haka ana na ana fafatawa, a yanzu haka ana na ana fafatawa, suna kai manya-manyan hare-hare. Jamhuriyar Musulunci ita ma kuma tana kai manya-manyan hare-hare inda ta ga dama. Don wannan karan ma ana tunanin abin zai tsallake Middle East gabaki ɗaya, zai kara gaba. To ala kullu halin da kullun zamu ce muku Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su.
Wato wa'innan makaman, wa'innan jirage ne marasa matuƙi da ake ce ma drone drone, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙera su, kuma da hoton Lamine Yamal ɗan ƙwallon Barcelona a jiki da tutan Falasɗinu. Lokacin da Barcelona ta ci La Liga, Lamine Yamal da aka yawo da kofi a birnin Barcelona ya yi yawo da tutan Falasɗinu da shi. Ko a wannan karan ma ya nuna wasu abubuwa na Falasɗinu da aka yi ci kofin duniya a birnin Madrid. To, ƙasar Iran ta kai wasu ƙazaman hari a ƙasar Kuwait, a wani sansani na sojan Amurka, inda Amurkan ke ajan makamai na soja na ƙasa, sojan ƙasa. Shine wuri mafi girma wanda sojojin Amurka suke aje makamansu na sojan ƙasa a wurin, kaman ma'ajiya ne na makamai haka, da duk dai wani kayayyaki na sojan ƙasa na Amurka in suna buƙata a yankin Gabas ta Tsakiya, daga nan ake supplying inda ake buƙata. To, a yaƙin da aka yi bayan, Iran bata kalli wurin ba, amma wannan karan Iran ta ragargaje wurin, ta ma wurin kaca-kaca.
Da ranan nan yanzu nan ba da jimawa ba ta kai hari wurin, kuma da hotunan Lamine Yamal a jikin drone drone da makamai masu linzami da aka kai harin. Ku je Play Store soke manhajar mu da nan shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Me za ku ce akan wannan al'amarin? An je an sa Lamine Yamal a cikin harkokin siyasa da dambarwa irin wannan, kuma shine ya ɗaga tutan Falasɗinu, kuma ta ce ta yi ne don girmama shi da daraja shi, saboda Spain ta goyi ba tana goyon bayan Falasɗinu da 'yancin Falasɗinu, kuma ba ta goyon bayan yaƙin Amurka da Iran, ta fi goyon bayan Iran. Ita kuma Isra'ila, shugabannin Isra'ila sun nuna goyon bayan su ga Argentina ta ci World Cup, duk da 'yan Argentina da fans ɗin Argentina ba sa son Isra'ilan, shine gaskiyar magana, amma shugaban Isra'ila Milei yana goyon bayan.